الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وقال عز من قائل: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وقال جل في أولاه: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وقال جل سبحانه: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وأخرج الترمذي عن عبد الله بن بسر رضي الله عنه قال: أن رجلا قال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فأخبرني بشيء أتثبث به. فقال صلى الله عليه وسلم: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. الله الله يا عباد الله، من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وكل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداء من خلف. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayin uwa masu albarka, hakika yana daga cikin abubuwa masu dawwama ta fuskar alkhairi da lada dukkanin wani abin da ake yi da sunan ibada wanda Allah ya shar'anta kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da ai masa. Domin kalmar ibada suna ne dunkulalle na dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi na ayyukan gabbai da ƙudurin zuci da dukkanin kai kawo. Ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-a'mal wal aqwal adh-dhahirati wal batinah. Lallai al-baqiyatu salihat, wanzazzun ayyuka na alkhairi, su ne dukkanin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi na ayyukan bauta. An kira su da suna baqiyat, wanda kalmar baqiyatu jam'i ne na baqiyatu. Baqiyatu ana nufin abu mai wanzuwa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita tafi alheri kuma ita ce wanzazziya. To da haka an kira su da suna wanzazzu saboda suna wanzuwa ga dukkan wanda yake yin su, ba masu gushewa ba ne, ba kuma masu karewa ba ne, ba kamar ƙawa da kwalliyar duniya bace, wanda ko shakka babu ko ba daɗe ko ba jima ƙawar duniya za ta ƙare. Ilamu annamal hayatud dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'amu hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Ubangiji ya ce ku sani, ita dai rayuwar duniya kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama, yake cakuduwa da tsirrai a cikin ƙasa, sai ƙasa ta fito da tsirranta, su yi yabanya, su yi ƙaye, kaga duniya ta cika da ado, ado na abin gani, ado na abin zama, ado na abin hawa, ado na dukkanin abin da ke amsa sunan ado, amma kuma mara tabbas, mara wanzuwa. Allah ya ce har sai 'yan duniya sun yi tsammanin wannan kwalliya da wannan ado da ƙawa ta duniya ba mai gushewa ba ce, amma sai al'amarinmu ya zo na tashin alkiyama, idan mun ga dama da daddare, in mun ga dama da wuni, sai mu share dukkanin abin da suka gina akan duniya, kai ka ce ma jiya bai kasance ba. To da haka ita duniya mai karewa ce, amma lahira mai wanzuwa ce. Duk wani abu na duniya ƙararre ne, amma duk wani abu wanda yake na lahira mai wanzuwa ne.
Da haka Allah subhanahu wata'ala yake jan hankalinmu, yake nuna mana irin mu mai da hankali wajen mu gina lahiranmu, kada mu fi shagaltuwa da ruɗuwa da abin da ke cikin duniya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda, lalle Allah yayi alƙawari zai ƙara wa waɗanda suka nemi shiriya shiriya. Wal baqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Lalle wanzazzun ayyuka na alkhairi su suka fi lada a wajen Ubangiji, to sannan kuma su ne suka fi kasantuwa mafi kyawun abin da ya kamata mutum yayi burin samu. A wata ayar ya ce almalu wal banuna zinatul hayati dunya, dukiya da 'ya'ya kwalliya ce ta rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Lallai wanzazzun ayyuka na alkhairi su suka fi kasantuwa mafi soyuwa a wajen Ubangijinka, kuma su ne abin da mai su ya fi cin moruwa idan ya koma zuwa ga Allah. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce maganganun malamai sun sha bamban ta fuskar nau'i da salon zance dangane da me ake nufi da albaqiyatu salihat, tare da cewa dukkanin manufar guda ce, saƙon da suke isarwa ko inda suke kaiwa gare shi waje guda ne. Su ne dai a dunkule ka ce dukkan ayyukan da Allah yake so kuma ya yarda da su, waɗannan su ne baqiyatu salihat. Yace akwai daga cikin magabata da suka ce salloli guda biyar su ake nufi, kamar yadda an rawaito haka daga jama'a daga cikin magabata, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in, kamar Abdullahi dan Abbas, kamar Sa'id ibn Jubair, kamar Abu Maisara, kamar Umar ibn Sharahil da ma wasunsu. Waɗansu malaman suka ce a'a, faɗin subhanallahi walhamdulillahi shine baqiyatu salihat. Waɗanda suka faɗi wannan magana ba su warware abin da wa'yancan suka faɗa ba, domin a cikin sallah akwai subhanallahi walhamdulillahi, akwai la ilaha illallah, akwai Allahu akbar. Sai dai wa'yancan sun faɗa abin da faɗi, waɗannan kuma sai suka taƙaice suka tsunke masa ma'ana. Da yawa daga cikin magabata sun fi tafiya akan cewa faɗin subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah su ake nufi da baqiyatu salihat. Kuma an samu hadisai kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da haka. An tambayi sarkin mu'minai Uthman dan Affan, Allah ya kara masa yadda, aka ce da shi me ake nufi da baqiyatu salihat, wanzazzun ayyuka na alkhairi wanda aka fi cin moruwa? Faqala, sai sayyidina Uthman ya ce hiya la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Imam Ahmad ya fitar da wannan a cikin Musnad ɗinsa. A wani hadisin daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai akthiru min al-baqiyati salihat, ku rinka yawaita wanzazzun ayyukan alkhairi wanda ake cin moruwarsu a lahira. Kila sai sahabbai suka ce da Annabi wama hiya ya Rasulullah, waɗanne ne su waɗannan wanzazzun ayyukan alkhairin da aka fi cin moruwarsu a lahira? Ƙala, sai manzo Allah ya ce almilla, ayyukan musulunci gaba ɗaya. Kaga sai ya faɗe su a nan da faɗin ma'ana. Kila sai sahabbai suka sake tambayar Annabi wa ma hiya ya Rasulullah, cikin ayyukan musuluncin to wanne wanne yafi kamata mu fi bawa kulawa bayan farillai ta fuskar zikirori? Domin amsa ita take tantance tambaya. Kala, sai manzon Allah ya ce at-takbiru wat-tahlilu wat-tasbih walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Fadin Allahu akbar, faɗin la ilaha illallah, faɗin subhanallah, faɗin alhamdulillah, faɗin la haula wala quwwata illa billah. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi a cikin Musnad ɗinsa. A wani hadisin daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khudhu junnatakum, ku riƙi garkuwarku, ku riƙi tsarinku, ku riƙi kariyarku. Ƙulna, sai sahabbai suka ce, muka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, min aduwin hadar, shin kariya da tsari daga wani maƙiyin da ya zo kake nufi? Kala, sai manzo Allah ya ce la, ba daga maƙiyin da ya zo wanda ido ke ganin sa ba nake nufi, bal junnatakum minan nar, abin da nake nufi garkuwarku da tsarinku daga fadawa wuta.
Qulu, kuke cewa, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ku rinka faɗar waɗannan kalmomi, su ne tsarinku, su ne shamakinku, su ne garkuwarku daga faɗawa cikin azabar Allah bayan imani da kiyaye farillai. Manzo Allah ya ce fa innahunna, domin waɗannan kalmomi ya atina yawmal qiyama, za su zo ranar tashin alƙiyama, munjiyatin, suna masu tseratarwa ga mai yawan ambatan Allah da su a duniya, wa muqaddimatin, suna masu yi masa zagi da jagora zuwa shiga aljanna, wa hunnal baqiyatu salihat, kuma su ake nufi da baqiyatu salihat, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu al-Hakim wan Nasa'i, Imam al-Hakim da Imam an-Nasa'i suka fitar da wannan hadisi. A wani hadisin daga sahabi Samura dan Jundab, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ahabbul kalami ila Allah arba'un, kalmomi da zantuttukan da Allah ya fi so ya fi ƙauna guda huɗu ne. La yadurruka bi ayyihinna bada'ata, ba zai cutar da kai ba ko da wacce daga cikin su ka fara, ba sai ka jera su ba. Yanzu wani wannan zikirin na subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, matsalarsa ba zai iya tsayawa ya rinka jera su a tsanake ba. Wani sai ya kamo daga Allahu akbar, sai ya dawo subhanallahi, sai ya tafi alhamdulillahi, sai ya tafi la haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce wannan ba matsala ba ne, ko ka jera su ko kar ka jera, an baka dama ka faɗe su yadda ya sawwaka a gare ka. Idan na farko ka dawo da shi ƙarshe ba laifi, in na ƙarshe ka dawo da shi tsakiya ba laifi, in na tsakiya ka kai shi farko ba laifi. Su ne dai waɗannan kalmomi guda huɗu, a kiyaye su: subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar, la ilaha illallah. Maza Allah ya ce duk wanda ka fara da shi baka da damuwa, baka da matsala. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Da haka malamai suka ce kalmomin da Allah ya fi so cikin kalmomi na zikiri wanda ake maimaita su da baki, ake lazumin su mutlaqan ba da kaidin wata rana ba, to waɗannan su ne suka fi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai masu yawa. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila arrahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa akan harshe, amma kana iya samun mutum ya kwana ya wuni bai faɗe su ba, tare da sauƙin faɗa su a baki, masu nauyaya ma'aunin ayyuka a lahira. Idan aka ɗauke su aka ɗora su akan mizaninka na aiki, nauyi suke yi, suna zuwa maka da kilo da yawa, wanda kuma a wannan rana ana buƙatar nauyin ma'auni da ayyukan alkhairi. Wal waznu yawma idhnil haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, waman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yadhlimun. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce awo a wannan rana fa gaskiya ne, duk wanda ma'auninsa ya nauyi da ayyukan alkhairi to wannan shi zai shiga aljanna. Duk kuma wanda aikinsa ko ma'auninsa ya zamo bai yi nauyi na alheri ba sai na sharri, wannan yayi asara, ya taɓe a rayuwarsa ta duniya, kuma zai shiga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce faman thaqulat mawazinuhu, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wama adraka ma hiya, narun hamiya. Daka lallai muna buƙatar yin abin da zai nauyaya ma'auninmu a gobe kiyama. To wannan kalmomi sauƙaƙa akan harshe wajen faɗa suna daga cikin abin da ke jawo nauyin ma'aunin bawa, in ka sani in baka sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce habibatani ila rahmani, kuma Allah yana son su. Sai ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Shi yasa za mu ga cikin zikirorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na safiya da maraice akwai maimaita waɗannan kalmomi, a wata ruwayar sau goma goma da kuma sau ɗari ɗari. To sannan kuma cikin zikiri wanda ake maimaitawa safiya da maraice na bai ɗaya akwai subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi sau uku uku, safiya da kuma maraice. Daka ya ƴan uwa masu albarka, wannan shine zikiri, wannan shine koyarwa ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abin da yake jawo rabauta a gobe kiyama. Duk inda kaji Allah subhanahu wataala ya ce ai zikiri, to irin waɗannan zikirorin Allah yake nufi.
Domin su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wanda kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa sanin maganar Allah, ya fi kowa sanin manufar Allah, kuma ya fi kowa yi wa Allah biyayya cikin bayin Allah subhanahu wataala. Da haka manzo Allah shine shugaban masu zikiri, waɗannan kuma su ne zikirorin da yake yi, kuma su ya ce mu yi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda Nana Aisha take faɗa, kana yadhkurullaha ala kulli ahyani, cikin kowane yanayinsa yana zikiri. Yanayin miƙewa ne akwai zikirin miƙewa, yanayin zama ne akwai zikirin zama, in kwanciya zaka yi akwai zikirin kwanciya, in shiga gida ne akwai zikirin shiga gida, in fita ne akwai zikirin fita, in kwanciya bacci ne akwai zikirin kwanciya bacci, in juyi ne a cikin bacci, in farkawa ne, in mafarki ne mai kyau ko mara kyau, abinci zaka ci farko ne ƙarshe ne, ko me zaka yi akwai zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi dan ya fassara mana umarnin Allah madaukakin sarki da ya ce ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dhikran kathira, kuma ya ce wadh-dhakirina Allaha kathira wadh-dhakirati, kuma ya ce fadhkuruni azkurkum, kuma ya ce allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya koyar da mu zikiri, manzo Allah ya karantar da mu yadda ake yi, ya nuna mana, ya fayyace mana. Waɗannan zikirori, ya ƴan uwa masu albarka, ba su da buƙatar ka ɗau carbi kana lissafawa. Zikirurruka ne ƙofa buɗe, idan na lokaci ne ka yi shi a iya lokacin, ba a son ka yi shi sama da sau ɗaya. In kai sama da sau ɗaya ka ɓata, matuƙar ka sani ba makuwa kai ba. In ba a ce ka irga ba, in ka irga ka yi laifi. Akwai zikirurrukan da shari'a ta ce ka irga, ba ta so ka wuce iya nan za ka tsaya. Zikirin bayan sallah 33 uku ko 10 10 ko 25 5 ko ƙul huwallahu ƙafa uku uku a zikirin safiya da na maraice, ko ƙafa ɗaiɗai a bayan salloli, ayatul kursiyu ɗaiɗai a bayan salloli, da ire-iren waɗannan. To da haka mu kiyaye, wannan shine manufar Allah ta ambaci Allah. Amma dukkanin wani abin saɓanin wannan to ba zikirin Allah ba ne. Hanya mafi sauƙi da zaka gane wanne ne zikirin Allah wanne ne ba zikirin Allah ba, karanci rayuwar manzon Allah. Duk abin da annabi ya yi wannan shine zikirin Allah, in dai da sunan zikiri ne. Duk abin da annabi ya ba wannan ba zikiri ba ne ba. Kowaye yake yin sa kuma sunansa ba zikiri ba, sunansa bid'a, sunansa kagaggen al'amari. Manzo Allah kuma ya ba da ka'ida, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkiri wani abu cikin addini wanda ba mu sa shi ba, mayar masa za a yi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wani aikin da ba mu muka ce ayi ba da sunan addini, manzo Allah ya ce in an yi Allah ba zai karɓa ba. Da haka Allah ya riga ya kayyade aikin da za a yi ya karɓa sai wanda ya ce ayi, kuma sai bisa ga ka'idar da manzonsa ya koyar cewa ayi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To amma zaka ga abun mamaki da yawa waɗanda yau suka sauka daga kan wannan gwadabe, yau tunƙaho suke da bugar ƙirji cewa ma su ne masu zikiri. Har wani ma wanda bai da wayewa ta fuskar addini sai ya rinka kallon wa'ancan su ne masu zikiri. Da yawan su zaka ga wasu sun haukace, wasu suna yawo babu tsari, babu kyakkyawar kama, babu alama da annuri na imani, ga ƙazanta, ga annakiya, ga bagidajen tunani ta fuskar za su iya aje abin da annabi ya zo da shi su yi wanda suka ga dama, kuma suna ganin wannan shine daidai, wannan shine ma abin da Allah yake so. Haihata haihata lima tu'adun. Ba zai taɓa yiwuwa haka ya kasance shine abin da Allah madaukakin sarki yake so ba. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana inda gaske kai mai son Allah ne to annabi zaka bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, inda gaske kuna son Allah to ku bi ni. Duk mutumin da baya bin manzo Allah, wallahi duk tutiyarsa ta cewa yana son Allah ƙarya ne, da'awar baka ce, irin da'awar Yahudawa ce da Nasara. Wa qalatil yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Yahudawa sun ce su ƴaƴan Allah ne ma, su Allah ya fi so. Amma ba wani mai hankali da zai yarda da wannan, saboda da'awa ce ta baki. Allah tuni ya riga ya raba gaddama. Alamar san Allah da gaske shine biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shi kansa manzon Allah alamar sansa ba bukukuwa ba ne, ba zancen baki ba ne, aiki ne a aikace. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana wannan cikin ayar surata Ali Imran, kuma haka malaman musulunci suka fayyace.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana gane soyayyarsa ce cikin biyayya a gare shi. Alqadi Iyad a cikin Ash-Shifa ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. In kana so ka gane masoyin Annabi, to ka kalli masu masa biyayya. Mai waƙa ya ce ta'asir rasula wa anta tuzhiru hubbahu, hadha li amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ba zai taɓa yiwuwa kana saba wa manzo Allah kuma ka rinka da'awar wai kai masoyinsa ba ne, ƙarya kake yi. Inda gaske kai masoyin Annabi ne, to za a same ka kane masa biyayya, domin ita biyayya ita ce alama ta yankan shakku wacce take tabbatar da soyayya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan nassosi na Alqur'ani sun yi ta cewa abishi, abishi, abishi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, man yuti'u rasula faqad ata'a Allah wa in tuti'uhu tahtadu. Manzo Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Qila wa man ya aba ya rasulullah? Sahabbai suka ce wa zai ki ku shiga aljanna ya ma'aikin Allah? Domin abu ne wanda yake mai wahala ga mai hankali a ce ga aljanna ya ce ba zai shiga ba da baki, amma kuma aiki na iya nuna haka. Kamar an ce ne ka shiga ka ce ba za ka shiga ba, domin in ka ki kiyaye ka'idojin shigar to kamar ka ce ba za ka shiga ba ne da aikin ka, koda bakin ka bai faɗi haka ba. Sai manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda yake mun biyayya to kamar an ce ga aljanna ne ka shiga ya ce to, ya kamo hanya, domin biyayyar ita ce hanyar. Amma duk wanda aka ce masa ga aljanna ka shiga, kuma ka sharaɗin shigar shine bin manzo Allah, sai ya ki, to wannan ko ya faɗa da baki ko bai faɗa ba daidai yake da wanda aka ce masa ga aljanna ya ce ba na so. Wa in lam yaqul bi lisani maqalihi fa huwa qa'ilun bi lisani halihi. Ko bai faɗi wannan da harshen bakinsa na magana ba, to ayyukansa sun nuna haka. Sannan ya ƴan uwa, dangane da zikiri, yana daga cikin abin da ke nuna zikirin Allah na gaske, alama ce ta fili wacce Allah madaukin sarki ya faɗe ta a Qur'ani, shine samun nutsuwa. Mutum ya zamo rayuwarsa tana canjawa, kamanninsa suna ƙara kyau, annuri na imani yana bayyana a fuskarsa, daɗa riƙo da addini yana daɗa kankama a wajensa, gaskiya tana daɗa burinƙasa cikin mu'amalarsa da mutane, haƙuri, juriya. Wannan duk yana daga cikin abin da ke nuna zikiri na Allah ne. Domin Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani su ne waɗanda zuciyarsu take samun nutsuwa da ambatan Allah. Ku saurara ku ji, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Ma'ana idan kaga mutum yana zikiri amma yana daɗa tarwatsewa, yana daɗa shiriri cewa, yana daɗa zamanwa sauna kira mana shashasha, yana daɗa zamowa sauna sauna, wawa wawa, bugun shaho, wannan ba zikirin Allah yake ba. Zikirin Allah yana sa ka tsafta, zikirin Allah yana sa ka kula da sallah akan lokaci, zikirin Allah yana sa ka natsuwa, zikirin Allah yana sa ka yin abin da ya dace, zikirin Allah yana sa duk inda ake abin da bai dace ba ko ka nufo wajen sai Allah ya kauda kai. Sai Allah madaukakin sarki ya zama shi ke kula da ganinka, shi ke kula da jinka, shi ke kula da tafiyarka, shi ke kula da dukkanin mu'amalolinka. Aga kana yin komai tsaf tsaf. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsafta, ya fi kowa hankali, ya fi kowa natsuwa, ya fi kowa sanin ya kamata, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa kyauta, saboda ya fi kowa ambatan Allah. Shi kuma ambatan Allah shi yake gyara ɗan adam. To amma kishiyar haka, kamar yadda muke gani a yau, a ce mutum yana zikiri kuma ƙarshe ya haukace, yana zikiri kuma ƙarshe ya daina wanka, yana zikiri in ka matso kusa da jikinsa wari yake yi, yana zikiri baya sallah, yana zikiri kaza, yana zikiri duk miyagun sifofi da kamanni wanda bai kamata mai hankali ma ya sifantu da su ba, ballantana mai addini, kaga sun tattare da shi, wai kuma tare da haka ana ce da shi zakiru. Wannan zakiru shaytani ne, ba zakirul lahi ba ne ba. Domin daman zikiri iri biyu ne, akwai zikirin Allah, akwai zikirin shaytan. Duk zikirin da bai cika ka'idojin Allah ba, to wannan zikirin shaytan ne. Duk zikirin da ba zikirin Allah ba, wargaza lamuran mutum yake yi. Shi ko zikirin Allah yakan kusanta mutum da Allah, yakan sa mutum ya ɗori akan turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan sa mutum da ka gan shi ka yi sha'awarsa, saboda Allah madaukakin sarki ya zamo gatansa, Ya kula masa da dukkanin komai nasa, ya getta masa al'amuransa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana, wa yahdi fayahdihim wa yuslihu balahu. Ubangiji zai shiryar da bayi kuma zai gyara al'amuransu. To haka nan a hadisi kudusi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana daɗa matsowa kusa da ni ta hanyar ayyukan nafilfili bayan ya gama tsaye da farillai, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Ubangiji ya ce, fa idza ahbabtuhu, in kwa na so bawa sakamakon yi min da'a da yake yi, kula da farilla da nafila, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zama jinsa da yake ji da shi. Malamai suka ce jinsa ana nufin Allah zai tsaftace masa jinsa. Duk wani abu mummuna da zai taho zai shiga kunnensa, sai Allah ya kawar masa, sai dai mai kyau din shi zai shiga kunnensa, kuma ya tsaya a zuciyarsa, kuma ya tasiri wajen ya canja rayuwarsa wajen ayyukan alkhairi. Ba irin fassarar sufaye zindiƙai masu cewa Allah zai zama kunnen mutum, ma'ana kunnen mutum ya zama Allah, kage kenan shi ma ya zama Allah kenan. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, kuma idan mutum ya zamo mai ambatan Allah irin turba ta manzon Allah, to Allah madaukin sarki zai tsare masa ganinsa. Duk wani mugun ji, mugun gani, Allah sai ya kawar maka. Duk wani mummunan abu sai dai ka ji ana baka labari, baka ji ba, baka gani ba, amma Allah ya saka kana saɓani da mugun ji da mugun gani. Wa rijlahu allati yamshi biha, kuma Allah ya ce zan tsare masa kafarsa da yake tafiya da ita. Ba inda zaka je sai inda Allah ya yarda. Idan ma kayi yunkurin zaka je wani waje inda Allah bai yarda ba, sai Allah ya sa saɓani ya kasance tsakaninka da wannan wajen. Sai ka ji ana, ai da na yi nufin in je kuma sai na ɗan yi kasala, da har zan je sai kuma wani bako ya zo min, da sai ku ta saɓani da sharri. To Allah ya tsare maka ganinka kenan. Ba za a je a ganka a mashaya ba, ba za a je a ganka a gidan kiɗa da rawa ba, ba za a je a ganka a wajen bid'a ba, ba za a je a ganka a tarurruka na shirka ba. A'a, sai dai a ganka a masallaci, sai dai a ganka a makabarta ka je binne dan uwanka musulmi, sai dai a ganka a wajen karatu, sai dai a ganka a wajen wa'azi, sai dai a ganka a kasuwa inda ka tafi neman halal da ƙulla wata hulɗar da bata saba wa Allah ba, bata saba wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma Ubangiji ya ce, wa yadahu allati yabtushu biha, kuma zan tsare masa hannunsa wanda yake karɓa ko ya bayar da shi. Ya zama ba za ka karɓi haram ba, ba za ka ba da haram ba, ba za ka saci dukiyar mutane ba, ba za ka zubar da jininsu da hannunka ba, ba za ka yi musu ƙwange ba. Duk wani zalunci da cuta da almundahana da ake da hannu, sai Allah ya tsare ka. Sai Allah ya baka halal, ko da ɗan kaɗan ne, sai ya sa masa albarka, sai ya sa maka nutsuwa, sai ya sa maka kwanciyar hankali. Wannan shine fassarar da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina suka yi wannan hadisi, sabanin fassarar zindiƙan sufaye da suke cewa akwai zikirin da mutum zai yi ko level ɗin da mutum zai kai na zikiri ya zama Allah. Wanda mai hankali ma ba zai yarda da wannan ba, ballantana mara hankali. Mara hankali ma kai ba zai yarda da wannan ba, ballantana mai hankali. Wanda ba musulmi ba ma ba zai yarda da wannan ba, ballantana musulmi. Domin ko kiristoci ba sa da'awar kowa Allah, ko maguzawa ba sa da'awar kowa Allah ne. Sukan ware wasu abubuwan ne a ganin su sai iya waɗannan ne alloli. Amma yau abin takaici, a cikin mutanen da suke tutiyar wai musulmi, suna cewa komai ma Allah ne, kowa ma Allah ne. To kaga ba maganar qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba maganar wa ilahukum ilahun wahid. Ba maganar wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Da ka su a wajen su komai ma Allah ne. To idan mutum ya ci gaba a hanya ta zikiri bisa ga koyarwar Qur'ani da koyarwar sunna, Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wala in sa'alani la u'tiyannahu. Shine mutum zai kai matsayin duk abin da ya roƙa sai Allah ya bashi. To so da dama zaka ga da kayi addu'a, Allah madaukakin sarki yana biya maka buƙata. Kuma kai ba wani shehi ba ne ba. Saboda daman shehuntaka ba ita take ba da wannan matsayin ba. Ba wani katon carbi ne da kai ba, saboda daman carbin ba shi yake ba da wannan matsayin ba. Ba wata ɗariƙa ce ka riƙe ba, sunnar Manzon Allah ce, domin ba ɗariƙa ce take ba da wannan ba. Kuma Ubangiji ya ce, wala in ista'azani la u'izannahu. Wallahi idan mutum ya riƙe wannan turba, da ya nemi in tsare shi zan tsare shi, inji Allah. To da haka ya ƴan uwa, wannan shine tafarki mai ci, wannan shine turba ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya tabbata cikin hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi dan Busur, ya ce wani mutum ya zo ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, haƙiƙa shari'o'in musulunci suna da yawa, suna wahalar da ni. Musulunci kullun cikin yini bari na bari, yayin na yi bari na bari.
In kasuwanci ne akwai dokoki, in zamantakewar aure ne akwai dokoki, in zama da iyali ne akwai dokoki, in aiki ne akwai dokoki, kai hatta zaman titi, zaman kwalta, zaman hira, zaman majalisa akwai dokoki, kai hatta shiga ban ɗaki da fita akwai dokoki. Haka wannan sahabi ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, dokokin musulunci suna da yawa, wani in kai wani ba za ma ka san ba kai ba, ka wuce wajen. To menene abin da zai sa in samu sauƙin su kuma in iya bin su ba tare da na wahala ba? Sai manzo Allah ya bashi kaida ce, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Idan kana so al'amura su yi maka sauƙi na addini da na rayuwa, to ka lizumci zikirin Allah bisa ga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zikirin safiya, zikirin yamma, zikirin kwanciya, zikirin tashi. Wallahi matuƙar kana waɗannan zikirarruka, to Allah ka sani ba ka sani ba, yau da dama za a yi da shari amma sai labari. To da ka ya ƴan uwa, mu lizumci zikirin Allah. Mafi girman zikirin Allah shine imani, ka gyara aqidarka. Mafi girman zikirin Allah bayan imani shine kula da farillai, domin dukkanin waɗannan abubuwa suna shiga ƙarƙashin zikirin Allah. Ba wai kawai abin da baki zai furta shine zikiri ba. Daga cikin zikiri akwai ƙudurin zuci, daga cikin zikiri akwai ayyukan gabbai, daga cikin zikiri akwai furucin baka, daga cikin zikiri akwai mu'amalan mutum da mutum. Da haka idan muka tattara baki ɗayansu muka ɗauki nauyin gudanar da su kamar yadda shari'a ta ambata, wannan shi yake sa mu zamo masu zikiri. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wadh-dhakirina Allaha kaseeran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Lalle masu yawan ambatan Allah da yawa maza da masu yawan ambatan Allah da yawa mata, Allah ya tanadar musu da wata makekiyar rahama da kuma lada wanda yake mai girma, shine aljanna. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana zunubanmu, ka ji kan magabatanmu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu sauƙin rayuwa, ka ba mu kwanciyar hankali a yankunanmu da dukkan sauran yankunan musulmi da kuma wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka. Ya Ubangiji, kai ne masanin zahiri, kai ne masanin batini. Abubuwa da ake kullawa na sharri ga wannan gari, ga wannan al'umma, Allah madaukakin sarki kada ka cika burin masu wannan ayyuka. Allah madaukakin sarki, idan suna da rabon shiriya, Allah ka shiryar da su. Allah, idan ba su da rabon shiriya, Allah ka kame mana hannuwansu. Allah madaukakin sarki ka mai da makircin su kansu. Allah ka zaunar mana da Kano lafiya. Allah ka zaunar mana da Kano lafiya. Allah ka bunƙasa arzikin Kano. Allah ka bunƙasa arzikin Kano. Allah madaukakin sarki, dukkanin wani sharri ya Ubangiji ka ije shi daga wannan gari. Ya Ubangiji, ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu Najeriya. Yankunan da ka jarabce mu da tashin hankali da musibu na wannan ƙasa, musamman yankunan arewacin Najeriya, gabas da yamma, Allah madaukakin sarki ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم.